Zan zaɓi wa'yansu mutane masu wa'azi. Da farko kaina da masu saurare na kusa da nesa. Zan yi wa masu tumatir, masu sayar da tumatir. Zan yi wa masu sayar da dawa, auna hatsi, kai arkomi da kai nake. Zan yi wa mutanen da suke sayar da dabbobi a kara ko a gari. Na dai tattaɓo talakawa ko? Zan yi wa 'yan dako ko? To zan wa mai unguwa ko shi ma ɗan dakon ne? Yawa. Zan yi wa hakimai. Ka san su mai anguwa suka ga hakimai, su da ake ce musu ranka ya daɗe ɗazu, da hakimi ya zo sai a yi canji, su kuma su ne masu ce da hakimi ranka ya daɗe. To zan wa sarakuna. Su kuma hakimai suka ga sarki, ina da sauran dabararsu, su ma ranka ya daɗe za su koma. To a zamanin nan ne da aka yi jagwalgwalo, aka yi siyasa, to su sarakuna idan gwamna ya zo, su ma sun koma ranka ya daɗe. Haka ne ko ba haka ba? In dai za ka yi wa'azi na fi sabilillah, to gaskiya ga yanaka wayannan na kusa da kai, fara da su. Yawa, don babu mai wa'azin da ya kai darajar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kuma wanda ya iya wa'azin kamar sa. To ubangijin da ya aiko sai ce wa anzir, ka gargaɗi ashiratakal aqrabin, danginka mafiya kusa, fara ta kansu. Tuna mai wa'azi a ce kai wa'azi banda 'ya'yanka, a ce kuma 'ya'yan malamai su zama su ne marasa kunya. To wani irin malami ne? Ko kuma 'ya'yanka maza da 'ya'yanka mata suna ta cizguna wa makwabta, ana ce ba dan ina jin kunyan malam wana ba, da na je na gaya ma. To idan tsautsayi ya kama, sai mutum ya ce to ka je ka gaya malam wana, sai ya ce a na basu da Allah. To gaya man dabara ka kai malam.
Allah ya kara ma lafiya.
A ce 'ya'yan malamai su ne marasa karatu. Da me wa'azin babansa ya ƙare a nesa, ku yi karatu, ku yi kaza kaza, amma banda matarsa, banda ɗansa. Kai sake dabara, kar a yi baya ba zani. Allah ya kiyaye mu. To jama'a, don mutum sarauta yake ji a zamaninsa a farfajiyar rashin hankali da batan kai, a ce ga sarki, ga sarki, ga fir'auna, wala ya ga babansa. Amma da ya shirka da Allah yana wuta. Mutum zai rantse da Allah, mu rantse da Allah, wallahi tallahi fir'auna na wuta. Da me? Alƙur'ani gaskiya ce ko? To ɗan sun ce akarama kalla ana dambarwar sarakuna makon can, kai sai damuwarka ta koma kar a taɓa addinin musulunci a fagen aure a Kano da ko'ina. Na ce an yi haka da baka sa baki ba. Na ce to likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Duk inda aka tsaya za a yi magana ta akwai magana da ta dace. Na amfanin garaje ba daidai ba ne. Allah ya hana mu garaje, mun ji abu mu bincika. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya kirayi masu imani, Allah maja'alna minal mu'minina waja'al ahlana minal mu'minat. Sai Allah ya ba mu wata babbar ka'ida. Ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda suka ba da gaskiya, in ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku bina ba'in da labari. Jama'a, mu kama fa bakinmu, kar a ce fa duk labari abun kaza a ji. Wanda ya ce jama'a ga labari, yan jaridu ku saurara, ga labaran duniya. To wanda kace ga labaran duniya, Alƙur'ani ya kira mai wannan fasiki. Idan ka ga ya sauka lafiya bai yi fasikancin ba, to gaskiya zai faɗa. Idan ka ga fasikancin nan bai kama shi ba, to ya yi adalci ne.
Allah ya kara ma lafiya.
Idan ka ga fasikancin bai kama shi ba, to bai aikin fasikancin ba ne. Wallahi tallahi, duk wanda ya zo da labari ya hau tsini, tunda aya ta ce in ja a kun fasikin bina ba'i, in ja kun fasikun bina ba'i, idan fasiki ya zo muku da wani labari, an faɗi irin labarin kowanne, fata bayyanu, ku bincika, ya hau tsini. In ya kasada ya sa san rai ya faɗa abin da ba shi kenan ba, fasikanci ya tabbata a kansa. Kun kusan kuma a lahira mazaunin fasikai wuta. Allah ya mana tsari. To ya zo yana tallan rigima wa mai ba da labari, don so yake a saurare shi. Kai mu da muka ji labarin, ga dokar da Allah ya bamu, fata bayyanu, ku bincika, ku bincika labari. Da menene? Allah na san mu, Allah na tausayin mu. Ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku samu wayansu mutane ba tare da kun san hawa kun san sauka ba, ku yanke ɗanyen hukunci. A ce me ka ce haka aka gaya min, wa da wa ce a ya manta sunan mutum. Bincike kanka aiki da labari ya taso ko bai taso ba. An tusibu qauman bi jahalati, in kuka je kuka fada wasu mutane a halin rashin sani, shikenan kun karkanku da kanku. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimi, sai ku waye gari bisa ga abin da kuka aikata na kun ji labari, kun yi aiki da labari ba bincike, sai ku zamanto kun shiga cikin masu ɗan da sun sani. Allah ya mana tsari. To da Allah yanzu kun ga wauta ta da na ƙi yin magana, na bari sai na ji shiga da fita, yasa ni shiru kamar ban ji ba, kuma na ji. Da me sai na yi bincike. Da jama'a, ban gama binciken ba, don a yadda muke ji ga masu labarin, dambarwa ba ta ƙare ba. Ko ta ƙare? To da ni da ku
Allah ya kara ma lafiya.
mu yi haƙuri mu ji yadda za ta kaya. Ya fi mana ko mai ta surutu.